Wannan yarinyar Salamatu Sabo Bakin Zuwo, idan security tana ganin ita ce a Express Radio shirin siyasa, in ba ku gargaɗe wa bakin ta kwaɗo ba, wallahi wata ran sai ta jawo masifa a cikin jihar nan. Saboda yanzu maganar da Aisha Sharka ta yi, ta hau saman falon gwamna ta sai da kaya, fasikanci fa iri-iri, amma kaga wai ya saku a rediyo saboda ba gidajen aikin jarida gidadanci ne. Yaushe ta fara aikin jarida? To jiya 10 na dare zuwa 11, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda mana da jagoran mu kuma ubanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kina ganin riba kika ci da kika ɗauko muryarsa jiya? An gwani an kama ɗan gwani, ana tuhumarsa da ta'addanci. Muna goyon baya a tuhumi ɗan gwani. Kwankwaso baya goyon bayan ta'addanci ko zalunci ga al'ummar Kano, balle ƙasar Najeriya. Shine kika amfani da damar jiya kika ɗauko maganar da ya yi tun kafin a kama ɗan gwani akan cewar wai kin sa mutane dan su tabbatar shi yasa su ɗan gwani wannan. To barin gaya miki, gwanda mu rasa mutum 100 ire-iren su ɗan gwani, tunda an Kwankwasa ba Allah Musur bane. Lokacin da ya wannan magana da kika sa jiya 10 zuwa 11 dare an kama ɗan gwani, ba a kama ba, suwaye a gabansa, suwaye hadimansa? Su ɗan gwani ne. In sun aikata irin wancan abin da ake tuhumar su, shi lalle ne ya sani. Shine yan jaridun da suka fike hankali na duniya kullum suna gidan Kwankwaso. Ya ce an kama makusancin ka, ya ce ku jira, muna jiran binciken maga me gaskiyar magana. Ke kuma jiya kin ɗauko abin da ya faɗa tun kafin a kama ɗan gwanin dan ki ruɗa mutane ki tabbatar shi ya sa su. To ƙarya kike. Waye uban, waye mahaifinki a Kano?
To baka ganin ne don raɗin kanta?
Raɗin kanta, ana ma maganar national issues, ba fa 'yan sanda ne, DSS sun san abin da suke. Muna goyon bayan riƙe ɗan gwani tunda akwai zargi a kansa, a tuhume shi da za a tuhumi kowane ɗa don a tabbatar. Kuma lokacin da ta sa maganar da Kwankwason ya yi jiya, ai bata, me yasa bata sa tun a ranar da Kwankwaso ba? Shirin mu ne fa wani matakin nasara Kwankwasiya, shiri ne na awa ɗaya, kuma kuɗin Kwankwasiyan fa ake ɗauka ake biya fa. Amma kuma saboda wasu jami'an gwamnati suna da interest a saki ki saka wancan magana a wannan gabar da ake cikin ana bincike. Ya kamata masu binciken ke masu ƙyale ki, yar gangan kawai. Kin san kar ta san kar, kin san waye Jarfa wallahi.